Thank you very much.
Shugaban kwamitin ba da shawara kan yadda za a magance matsalar ruwan sha a jihar Zamfara kenan, Sani Bawa Dauran, yake mika rahoton wucin gadi ga Gwamna Dauda Lawal kimanin makonni 3 da kaddamar da su. Dauran ya yi tsokaci kan kwararan matakan da kwamitin ya ɗauka wajen farfaɗo da dukkanin muhimman ɓangarorin aikin samar da ruwan sha a garin Gusau da kewaye, waɗanda a da ke gab da durƙushewa, lamarin da ya ba da damar dawo da harkokin samar da ruwan sha a garin Gusau ba tare da ɓata lokaci ba.
Babu shakka mun yi aiki gwargwadon ɗan lokacin da aka bamu, kuma yau duk inda ake da wani abu na ba da ruwan sha a cikin garin Gusau, akwai alternative. Don dama abin da an matsala shine rashin alternative.
Shugaban kwamitin, wanda ya bayyana matakan da kawo yanzu suka ɗauka don kyautata al'amuran samar da ruwan sha a garin Gusau da kewaye a matsayin waɗanda za a daɗe ana cin gajiyar su, to sai dai ya jaddada buƙatar sake fasalin tsarin samar da ruwan sha a garin na Gusau ɗungurungum, la'akari da cewar na'urorin da ake amfani da su sun gaji, garin Gusau kuma na ci gaba da faɗaɗa. Kwamitin ya dai ba da shawarwari ga gwamnatin jiha, ciki har da riƙa sayan sinadaran tace ruwa masu yawa a lokaci guda da kuma mayar da gidan ruwa na Gusau ga babban layin samar da lantarki mai ƙarfin KVA 33.
Mun ba gwamnati shawara cewa ya kamaci ta haɗa gidan ruwa da wannan layi domin zai taimaka ga operation, saboda idan aka ce kowace kana depending a kan standby generator, standby generator kila bai iya wuce ɗaukar famfo, to kila akwai ranar da kake son kai amfani da uku.
Gwamna Dauda Lawal ya jinjina wa mambobin kwamitin bisa abin da ya kira kishin jiha da suka nuna, tare da ba da tabbacin yi wa rahoton karatun ta natsu don yin abin da ya kamata. Gwamnan ya nanata aniyar gwamnatinsa na ɗaukar ƙwararren matakan magance matsalar ruwan sha dukkan faɗin jihar Zamfara, daidai da alƙawulan da yawa al'ummar jihar nan a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Gwamnati za ta zauna ta duba ta tabbatar da cewa duk matsalolin nan da aka lissafa ko kuma aka tsara su a nan ciki, da ikon Allah za mu yi duk abin da za mu tabbatar da cewa an shawo kan wannan matsaloli da muke fama da shi.
Ana dai sa ran kwamitin ya gudanar da irin wannan aiki a sauran yankunan ƙananan hukumin jihar nan, inda daga bisani ya miƙa rahoton sa na ƙarshe ga gwamnan. Jamilu Ibrahim Gusau.